الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 cif cif ga watan Sha'ban ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da watan albashi 29 ga watan 1 2026. Yau 10, ma'ana saura kwana 20 cif cif kenan zuwa Ramadana bi iznillah. Yau 10 saura kwanaki 40 zuwa daren farko daga cikin dararen Lailatul Qadri. Yau 10 saura kwanaki 5 kenan zuwa mai lailatin nisfi min Sha'ban, daren tsakiya na Sha'ban. Ok, daren tsakiya za mu zo mu karanta wani abubuwa dangane da daren tsakiya na Sha'ban. Littattafai ne musamman aka yi akan wannan daren. Daga ciki akwai ma wadaha a Husnul Bayan, Husnul Bayan fi ma warada fi lailatin nisfi min Sha'ban, musamman akan wannan dare. Kwana 3 ya rage mana zuwa ayyamul bidhikin. Okay, to muka fara daga mafi ƙasa, kwana 3 zuwa ayyamul bid, ranakun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni a azimce su, kuma musamman gashi sun faɗo mana a cikin Sha'aban. Fiye da shekara 800 muna tare da wannan littafin ma wadaha wastabana fi fada'ili shahri Sha'ban. Okay, fiye da shekara 800. Mai littafin ya rasu hijira tana 633. To in muka yi subtracting zai zama shekara 814 da rasuwan shi ke. Falalolin Sha'aban. To musamman ya faɗo mana a Sha'aban. Sha'aban watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a ciki. Sha'aban watan da Aisha radiyallahu anha take cewa babu watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi fiye da Sha'ban. Sha'ban watan da Usama ibn Zaid ya ce qultu ya Rasulullah lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu fi Sha'ban. A watanni kakan banga watan da kake yawaita azumi ba, azumin tatawu'i kamar yadda kake a Sha'ban. Ce tabbas wannan wata ne da mutane da dama suke zama ga falallu. Wata ne da ake tafiya da ayyukan bayi zuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana so a tafi da aikin shi gurin Allah yana mai azumi. Shi kenan fa, shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga mu ba mu damu ba, a tafi da ayyukan mu muna maciya alhamdulillah. Muna ci da sha alhamdulillah. Ana uban surutu alhamdulillah. To kaga da irin wannan an tafi da aikin mu za mu sha mamaki kenan. In har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana so a tafi da aikin shi gurin Allah yana mai azumi. To yanzu tun daga farkon watan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi iya yanda zai iya. Yau shine wannan littafi na ma wadaha wastabana fi fada'ili shahri Sha'ban na Abul Khattab Umar ibn al-Hasan al-Andalusi. An fi sanin shi da Ibn Dihiya al-Kalbi.
Ya rasu hijira tana 600 fa da 33. A tun ba Najeriya kenan. Andalus kuma Spain kenan, ɗan Spain ne, Al-Andalusi. Su tun a lokacin sun riga sun ci gaba sosai sosai. Kuma za ka ga abin mamaki, wani lokaci yana da isnadin kanshi yake ruwayan hadisan. Baturen Spain, amma kuma ya iya larabci gangariya. To yanzu mu yawaita iya yadda za mu iya. Yau Alhamis, alhamdulillah, tana ɗaya daga cikin ranakun azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman ta faɗo a Sha'ban. Kuma yau Alhamis tana ɗaya daga cikin ranakun da ake tafiya da ayyukan bayi, kuma musamman ta faɗo a Sha'ban. To sannan muna fuskantar ayyamul bid. Gobe Juma'a, in kana da dama ka yi azumin gobe, in dai ka yi yau kenan, ko kuma kana da niyan za ka yi Juma'a da Asabar. Juma'an nan tana da falala, amma in ka haɗa ta guda biyu kenan, imma da Alhamis ko kuma da Asabar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Abubuwa biyar duk wanda ya yi su a rana ɗaya ɗan aljanna ne. Amma dole sai da azumi. In babu azumi sai dai ka nemi aljannan ta wata hanya daban. Sai ce na ɗaya me? Man sama yawmal jumu'a, yani wifaqan, ya dace da wani azumin da kake yi. Waraha ila aljumu'a, ka tafi juma'a, biyu kenan. Wa ada maridan, ka je ka gaida mara lafiya, uku kenan. Na uku, na hudun, wa shahida janazatan. To a nan shine mai wahalan. In ka ji labarin Allah ya ma wani rasuwa, za a yi sallan janaza ƙarfe 7 gobe, kawai aljanna ta samu kenan, alhamdulillah ta samu. To sai kuma ka yanta bawa. Yanzu ba bayi, ka yi tasbihai ko ka yi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kai so 10 yana daidai da ka yanta bayi huɗu ne. In kai so 100, kaman ka yanta bayi 10 ne. To kagan kana da dama kai azumin gobe. Asabar free ne, kama daga Lahadi mun shiga ayyamu albid, ranakun hasken farin wata, ranakun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana azumtar ranakun. To sai zama babban abin mamaki a kaina, ni kuma da nake cewa ni masoyin manzon Allah ne, ni na rasulu ne sallallahu alaihi wasallam, ni ne mai takama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a same ni kuma 0-0. Abinda shi manzon Allah yake yi kuma ba shi nake yi ba, kaga abin mamaki ke. Yanzu ko shi manzon Allah man an nuna mana, in an nuna mai mu zai ma wannan irin su al'umma, wayansu al'umma ne wannan, wayansu irin mabiya ne wannan. Yanzu mala'iku ma su mamaki, wayansu irin mabiya ne wannan. Sai aukin babatu ba aukin aiki. To yana da kyau musamman a Sha'ban, ranakun 13, yaushe 13 kenan? Lahadi, 14 Litinin, 15 Talata. Yawayen ranakun ayyamul bidi in azumce su. Al-Imamun Nasa'i da Imamu Tirmidhi, kamar da Ibn Hajar ya ambata, da ma ban san me yasa ya gabatar da Nasa'i akan Tirmidhi ba. Da ya kamata ya gabatar da Tirmidhi da sai Nasa'i. Kuma ya ce wa sahahu Ibn Hibban, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathata ayyam. Manzo Allah ya umarce mu sallallahu alaihi wasallam yi azumi uku kowane wata. To kaga Sha'ban ma yana ciki, azumi uku kowane wata. Sai ce thalatha asharata, ranan 13. 13 Sha'ban ya dace ranan zuwa coci kenan ko? Sai mu bar su suna tafiya can, mu kuma muna ta faman azumi. Sai ranar Litinin. Yanzu Litinin ɗin nan mai zuwa a matsayinta ta Litinin, sannan kuma a matsayinta ta 14, kaga kaman tana cin kaso biyu ne ko ma uku ne. Kuma gashi ta faɗo mana Sha'ban, alhamdulillah. Kuma ta faɗo mana cikin ayyamul bid.
Kuma ta faɗo mana ranar da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa gurin Allah. Yanzu ko ba za ka yi Lahadi da Talata ba, amma Litinin ɗin nan fa tana da muhimmanci sosai. To yanzu dangane da wayannan kwanaki kenan, 13 wa 14 wa 15, 13, 14, 15. Sai ce rawahu Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. To yanzu mu matsa, yanzu tunda mun zo 15 sai mu shiga karatunmu Husnul Bayan fima warada fi lailatin nisfi min Sha'ban, daren tsakiya na Sha'ban. Daren yanzu yana da hukunce-hukunce da yawa ke. Daga cikin hukunce-hukuncen wannan dare, na ɗaya, hadithin Abu Huraira radiyallahu an, wanda hadithin Ibn Rajab al-Hanbali ya capturing ɗin shi a cikin Lata'iful Ma'arif fima limawasimil 'ami min al-wadha'if. Yanzu dai kana son kowane wata me ya kamata in yi akan sunna, to sai mu tuntubi Ibn Rajab a ina? Lata'iful Ma'arif. Kamar littafin ya kamata mu yi summarin shi ne. Ai summarin shi a takaicen takaita ya fito mana kaman haka, ya zama talhisu Lata'ifil Ma'arif. Kowane wata kawai ai summary muhimman ayyukan da ya kamata ka yi. Ina ga zai ba da fa'ida sosai sosai da sosai. Amma kafin nan maybe za a fara summarizing ɗin shi ta hanyar waya. Kawai a ce to muhimman ayyukan Sha'ban, sai a tura hadisan, shi kenan yana feji, kowa da wanda ya buɗe zai iya gani. Ina ga zai fa'ida haka bi iznillahi ta'ala. To akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana yawaita azumi, kamar da mun duba wannan littafin ma wadaha wastabana fi fada'il shahri Sha'ban. Muka ce mai littafin ya rasu nawa ma? 633, fiye da shekara 800 kenan. Kuma mutumin Spain ne. To zaka je yana ta gaya maka, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi. To sai zama ni ban ba abin da na yi har zuwa nisfu Sha'ban. To sai mu gayyato hadisin Abu Huraira ya gaya mana mai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'banu fala tasumu. Idan har Sha'ban ya kai rabi, to shikenan kar ku yi azumi. Ina ma nan kar mu yi azumi? A ga wanda bai fara ba ke. Baka fara komai ba to dakata. Sai ce mana wannan rawahul khamsa. Ibn Hajar ma kai ki gaya mana rawahul khamsa, mana Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. To an ƙara da Ibn Hibban ya rawaito, Al-Hakimun Naisaburi ya rawaito. To mu ƙara da masu musannaf guda biyu, Abdurrazzaq As-San'ani da kuma Ibn Abi Shayba, sai kuma Imamul Baihaqi. Kaga tilka asharatun kamila. To duk sun rawaito wannan hadisin, idan tasafa Sha'ban fala tasumu. In Sha'ban ya kai rabi to kar ku yi azumi. Kuma malamai da dama sun ce hadisin ya inganta, kaman Tirmidhi, kaman Ibn Hibban, kaman Hakim, kaman Ibn Abdul Barr, kaman Muhammad Nasirin Albani, duk sun ce hadisin ingantacce ne. Amma wasu kuma wanda suka fi su capacity, kamar irin su Imamu Ahmad, Abu Zur'atar Razi, Abu Hatim, su suna ganin a gurinsu hadisin ba shi da inganci. Amma suka ce a zai iya yiwuwa duka hadisan guda biyu mu ɗauke su. Sun ce a wannan hadisin mu duba ya ci karo da hadisin Abu Huraira da yake Bukhari da Muslim. Ya hadisin Bukhari da Muslim, la taqaddamu Ramadana, kar ku gabaci Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmaini, ko azumin kwana ɗaya ko kwana biyu, shine aka hana. To amma in azumin kwana 10 ne fa, an hana ni ba a hana ni ba. In sati ne fa, ba a hana ni ba.
Ta illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Sai dai mutumin da daman akwai azumin da yake, to bismillah. In dai akwai azumin da ka saba yi, to bismillah. Amma ba wani azumin da ka fara yi, dakata. Kaga kamar an yi fushi da ni kenan. Ce duk mai yanda manzon Allah yake yawaita azumi a Sha'ban, kai kuma ka zo ka ce kai masoyin manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Baka ji kunyan Allah ba fa, baka ji kunyan mala'iku ba, sai kuma baka taɓuka komai ba. A yanzu ba kore ni daga fadar manzon Allah ba kuwa sallallahu alaihi wasallam? Ce fita anan, fita anan, tashi anan. Wannan na farko ke, idan tasafa Sha'ban fala tasumu. To kenan mutumin da ya saba babu laifi ya ci gaba da kayan shi. To amma mutumin da bai saba komai ba ya dakata, in dai ba ramuwa bane. To abu na biyu shine ramuwan. Aisha radiyallahu anha take cewa ana binta azumin Ramadana ba ta samu tarama sai a ina? A Sha'ban. To musamman wanda ake bin su su yi ƙoƙarin ramawa kafin Ramadana ya riske su. In kuma azumin da yawa da yawa, to kaga dai duka 20 insha Allah ana bin ka 10, 15, kafin Sha'ban ya kare zaka yi rama, in dai kana da niyya ko kina da niyya. Yanzu mu sake zuwa Husnul Bayan. Idan Sha'ban ya kai rabi, to shine ɗalibin Muhammad Nasir Albani mana wannan littafin kawai, Husnul Bayan fi ma warada fi lailatin nisfi min Sha'ban. Daren zaka ji akwai sunnoni, akwai kuma bidi'o'i. Sunnoni, bidi'o'i. Amma abin da ya tabbata dangane da wannan dare guda ɗaya shine Allah mai girma ɗaukaka yana gafarta wa bayin shi a irin wannan dare, sai dai mutanen da aka ambata a cikin hadisin. Daga ciki akwai mai shirka. To kaga mu nisanci me kenan? Mu nisanci shirka. Na biyu akwai mai gaba da juna. Yanzu wannan abubuwa guda biyu matsala ne ma. Mu nisanci shirka, mu nisanci gaba. Dangane da shirka, babban maganin shirka tauhidi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Bara mu hada shi da kowa ba. Kuma shine aqidan kowane musulmi, qul huwallahu ahad. Kuma muke maimaita kullun da kullun, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Imma da safe, imma da marece, the same, la ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan sallah ma, la ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha, ka tashi da daddare ma, la ilaha illallah, addu'a musamman ta tashi da daddare. Kana farkawa, kar ka mance da wannan addu'a. Maybe bukatunka suna cikin daren za a amsa maka. Ga mu da tarin damuwoyi, amma kuma addu'o'in namu kaman ba su kai gaci ba. Kai ka ce damuwoyinmu ‘yan kaɗan ne, saboda addu'o'inmu namu ‘yan ficil-ficil haka, ‘yan mitsi-mitsi in ji yara. Yanzu ko a sallah ka duba ya addu'o'inmu suke. Eh, za ka ga an yi tsayuwa minti 4 misali 5, to amma an yi sujada fa ko saƙon kaɗan baya kaiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, har an yi an gama. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a. Sujjada ku yawaita addu'a, a yawaita, a yawaita. To ga gurare nan da yawa, amma wallahu almusta'an. To du'aul khawfi min ash-shirk, du'aul khawfi min ash-shirk.
Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. To in ka riƙe wannan shine ka zama asalin Ahlus sunna ke. Amma ka ce a mu ne Ahlus sunnan farko a Jos, ai kaga mu ya free from shirk. Wa ya gaya maka? Ita shirka ba ruwanta da wannan. Ko ne yin izalan farko a garin Jos. To sai me? A manzon Allah ai kaga masha Allah tabarakallah, duk da girman shi amma kaji Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. A ce mu ne yan salafiyan farko. Ce to ita shirka ba ruwanta, wai kai dan salafiya ne dan mene, ba ruwanta. Kawai in ta zo za ta kama ka ne, cafko ka za ta yi. Kuma ta cafki mutum kalas. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To lalle maganin shirka tsantsan tauhidi. Da wannan farkon abin da Allah ya umarni tauhidi, farkon abin da Allah ya hana shirka. Ka duba wa abudullaha ce wala tushriku bihi shay'a. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. To kaga mukama tauhidi. Na biyu, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala lailatan nisfi min sha'ban fayaghfiru likulli nafsin illa mushrikin billah aw mushahin. Ko ne yake gaba da dan uwan shi. To wannan gaba mutum yana ci gaba da gaba da ƴan uwan shi khalas. Duk sati akwai gafaran da Allah ke ba ma bayin shi, amma banda mai gaba fa. A ce banda shi a cikin lissafin. Ku jinkirta musu sai sun yi sulhu. Ku jinkirta musu sai sun yi sulhu. To haka nan wannan na sati sati kenan, kaman yau, kamar ranar Litinin. To sannan na shekara shekara kuma a cikin Sha'ban. A ce a bar su sai sun yi sulhu, lailatun nisfi min Sha'ban ke. To wannan hadisi shine kadai hadisin da ya inganta dangane da abin da ya shafi lailatun nisfi min Sha'ban. To amma wata sallah da za a ce maka wai alfiya, za a karanta qul huwallahu ahad so goma goma a kowace raka'a, za a yi raka'a 100 ne. Kaga daga nan ma ka gane wannan ba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Raka'a 100 amma tare da qul huwallahu ahad so goma goma a kowace raka'a. Hadha laysa min as-sunnah wa laysa hakadha 'allamana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko wani taro tare da za a dinga yi lailatul nisfi min sha'ban, ko wasu addu'o'i na musamman, a'a. Malam dai ka duba littafin Husnul Bayan, kuma yana nan kan net, kar ma ka ce in baka wai za ka yi photocopy, la la la. Domin na rasa shi to kafin in samo irin shi kuma kama abin zai zama da wahala, zai zama da wahala. Tunda yana kan net kawai ka riƙe sunan shi shikenan. In ma baka da shi in ka je hanyar AS alas, yana nan gurin photocopy, kamar ya fi shekara 10 a gurin, ya fi shekara 10. Mun karanta shi kakaf kakaf ɗin shi, ba so ɗaya ba so biyu ba. To wannan yana da kyau ya zama mu lura daren tsakiya na Sha'ban yana da muhimmanci. To kaga nan akwai gafarar Allah. To mu sa hankali sosai akan gafara. Kuma ga mabuɗan gafara nan da yawa. Me zan yi Allah ya gafarta min? Kaga yanzu kar in yi shirka, kar in yi gaba. In kuma kana gaba da wani, to ku yi ƙoƙari ku sulhunta kawai. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya yi umarni. Allah mai girma ɗaukaka yake ce mana, yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha. Da farko fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakankaninku. A suratul hujurat kuma fa ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha. Na suratul hujurat sai wattaqullaha ƙarshe.
Na suratul Anfali kuma ku ji tsoron Allah shine a farko. Kaga farko yana buƙatar tsoron Allah, ƙarshe ma yana buƙatar tsoron Allah. Tama sai ka zo dai ka ga a ƙasa me yake tsakankaninmu na gaban. Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yawancin zantattukan mu, tattaunawan mu babu alkhairi a ciki. Sai dai wanda zai umarni da illa man amara bi sadaqatin, cewa ne na buƙatan mu yi karo-karo a tallafa mai, to nan magana mai kyau ne, ko kuma kyakkyawan umarni, ko kuma sulhu tsakanin mutane biyu. Allah ce wa man yaf'al dhalika bitigha'a mardatillah, to duk wanda zai neman zatin Allah ta dalilin wa'annan abubuwa, fa sawfa nutihi ajran azima, Allah zai baka lada mai yawa. A ce duk second in a kuɗi ne za a baka kaman $1000 duk second. Ya kake ganin wannan aikin? Ba za ka so shi ba kuwa? Duk second shine ajran azima. To a gurin Allah kuma me $1000? Baka ji sallan janaza ba? Kana yin sallan janaza kaman dutsen Uhudu, alhamdulillah. In ka bi ta ba kaman dutsen Uhudu qiratani. Baka ji abin da ya shafi raka'atay alfajiri ba, khairun minad dunya wa ma fiha. Baka ji li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su kuma wayannan ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams. Na fi son wayannan kalmomin fiye da duniya da abin da yake cikin duniya. To wallahu almusta'an. To mu kama irin wannan ayyukan, da izinin Allah za mu kai gaci. To mu yi sulhu. Abu nawa kenan? Na biyu kenan ko na uku? Mi afuwa. Yau ka yafe wa mutum kawai, ka yafe. Tunda abinda Allah ya ce wa manzan Allah kenan, fa khudhil afwa ya rasulullah, khudhil afwa. Duk abinda za a maka ya rasulullah, ka kasance janibin me? Afwa. Kuma shi ba wai sai an zo an bashi haƙuri ko ya ce a rubuta undertaking, a khudhil afwa, an gama. Aka muke mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da baki dai amma aikace fa ni lissafin da nake fa manzan Allah ya wani guri ne, mu kuma wani guri daban. Ya ce dan Allah ka yafe, ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ban yafe ba duniya da lahira. Ce a to haka manzan Allah yake yi. Ya ce ya rasulullah ka yi haƙuri, sai ce wallahi tallahi bai yafe ba duniya da lahira. Kai khudhil afwa kawai, khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Kaga shikenan mun fita daga wai kauracewa. Ka yafe, ya cuce ka, ka yafe mai, shikenan. To mu ɗauki afuwa. Ka duba Umar radiyallahu anhu da Uyayna ya gasa mai maganganu, ya gaya mai maganganu manya manya. Umar ran maza ya ɓaci, ya so ya daka shi. Sai Al-Hurr ibn Qais ya ce mai ya Umar, Allah ya gaya wa manzan Allah. Kaga masoyin manzan Allah gaskiya ke. Amma da baki kawai mu ne rasulu, mu ne suwaye, mu ne suwaye, ina ina ba inda za mu jefa da irin wannan. Da baki kawai ba aiki. Wallahi ko Allah ma ya sani, wallahi ba haka Allah yake so. Khudhil afwa kawai aka karanta ma Umar. Allah ya ce wa manzon Allah khudhil afwa sallallahu alaihi wasallam wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Shikenan an gama da Umar ke. Abdullahi ibn Abbas ya ce wallahi Umar bai wuce wannan aya ba da aka karanta mai ita. Cewa kana waqafan inda kitabillah. Kuma kai ranka ya ɓaci ya kai na Umar ne? Shi Umar fa shedan ya ganshi a hanya, canja hanya yake. Kai kuma yanzu ka ga shedan ne zaka gudu. Ce a ko ya kuke gani? In zan ce wani aljani, ƙaramin aljani ma ya fito ya tara hanya, wallahi canja hanya zami. Yanzu ogan ma kwata-kwata shine in ya ga Umar, shi kuma Umar, to ba Umar ba ne zai canja hanya.
Shedan ne zai gudu. To ka ji kawai an gama da shi, an gama. Khudhil afwa, shikenan ya ɗauki afuwan ya yafe. Mu ɗauki afuwa, wal ya'fu wal yasfahu, to forgive and to forget. Wannan fa yana da saukin faɗa, amma kuma sai an zo aiki a aikace sai ga abin a ashe fa sai wanda Allah ya zaba. To forgive, yafe kawai. Abubakar an ma ‘yar shi Aisha radiyallahu anha ƙazafi, ce to bare ƙara ciyar da Mista ba, yayi fushi da shi. Na ce wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ce tabbas muna so ya Allah. Shikenan ya mance ba. To yana da kyau, yana daga cikin abin da zai kawo mana sulhu tsakankani, yawa afuwa da kuma me yafiya, yau ka mance da abin da aka maka. To sannan ƴan uwantaka, sannan kuma har yanzu kar ka ƙaurace ma ɗan uwanka fiye da kwana 3. Muna jin wannan? Muna da zuciya da yawa, muna da zuciya. Ce to tunda ya share ni, ni ma bari in share shi. To nan share-sharen fa, to za ku faɗa wuta ne gaba ɗayan ku fa. Ga wani hadisi a Sunan Abi Dawud 49:14, 49:14, la yahillu li muslimin. Kaga li muslimin ya zama nakira fi siyaqi mai la annafiya. To la yahillu li muslimin, imma ya zama namiji ne, mace ne, babba ne, ƙarami ne, waye waye, bai halatta ba ga musulmi an yahjura akhahu fawqa thalathin, ya kaurace ma dan uwan shi fiye da kwanaki 3. To faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nara, duk wanda ya kaurace fiye da kwana 3 kacal kacal sai wani ya mutu a ciki, to dan wuta ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga me ya kai ni? Me ya kai ni? To yanzu ka duba bayan Allah da suka mutu ko suka rasu, an ce wai ana tare da ƴan uwan juna ne, sai kuma aka zo aka rabu. To ni tunda aka rabu nan ya daina maka sallama. In ma ka mai sallama ma ba zai amsa ba. In an yi ma rasuwa ma ba zai zo gaisuwa ba. Ce a me haka kuma? Ce ko jinjiri ne ya rasu a gidanka, ko jinjiri ba zai zo ya taziya. Shi ma laifin baban shi ya shafe shi ko? To zaka ga wani gaba can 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 can. To in yayi gaba da kai, to kai bai kamata kai gaba da shi ba. Kai in ka gan shi ka mai sallama, duk da cewa in ka mai sallama zai ce yawwa, ranka zai ɓaci kuma barka dai, a adawa lafiya. Ce a ni akwai mutane biyu da na musu wani sallama kuma guri daban-daban. Da yamma kuma assalamu alaikum, ce a ina kwana, ai ina wuni. Wallahi mutane biyu, ɗaya a wajen kwanan mutuwa, ɗaya a wajen tasha, kuma daban-daban. Jifa assalamu alaikum, tsabar rikicewa ko dai ganganci kawai, ce wai ina kwana, ai ina wuni. Ce a'a a'a. To sallaman ne ba zai amsa. To kar ka gaji. Sallama tana ɗaya daga cikin abin da za ta kawo mana ƙaunan juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani, ba za mu yi imani ba sai mun ƙaunaci junanmu. To ba zan nuna muku abin da kuka yi za ku ƙaunaci junanku ba, ku yaɗa sallama tsakankaninku. To kaga yanzu akwai sallama babu ƙauracewa ke. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma wannan shine mafificin aikin musulunci. Ayyul Islami khair? Qala tut'imu at'ama wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kaga babu kauracewa ke. Ka mai sallama, ka ziyarce shi, alhamdulillah, ka ziyarce shi. Ba shi da lafiya ka kai mai ziyara. Yau yana buƙatar tallafi ka tallafa mai.
Kaga baka kullace shi ba ke. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Uquba, ya ce ya Uquba sil man qata'ak, duk wanda ya yanke maka to kai ka sadar mai. Amma zukatanmu ba haka suke gaya mana ba. Ka tambayi zuciyarka da gaske haka haka ke ma zaki yadda da wannan hadisin? Sil man qata'ak, duk wanda ya yanke maka to kai ka sadar mai. Ce kai a in je gurin shi, ai sama da ƙasa su haɗu, ai ba zan taɓa zo. To yanzu sama da ƙasa suka haɗu, kai kana ina kenan? Shi kenan an murƙushe mutum kenan. Zaka ji wani maganan da bai dace muna faɗan shi. Wallahu musta'an. Silman qata'ak wa'ti man haramak, wanda ce ba zai baka ba, kai kana da shi ɗauka ka bashi. Ce cap in bashi tap, zaka ji wani tap tap wa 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 in bashi, shi da ya ce ba zai bani ba, ai kuɗi na ba na kaza kaza. Sai ka ji wani su manyan vocabularies suna fitowa. Wa'ati man haramak, annabi sallallahu alaihi wasallam bashi mana, bashi bashi. Wa'fu amman zalamak, kaji ko? Wa'fu amman zalamak. To wallahi in ka ɗauki wannan ba zai zama kana gaba da wani ba. Yana daga cikin hanyoyin da za mu guje wa gaba, yawa zuciyarka ta kasance qalbun salim, kubutacciyar zuciya. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha ce bi qalbin salim. Sai wanda ya zo gaban Allah fa da zuciya kubutacciya, ba wai da babbar riga ba fa. Ina babbar riga ta zama tsimma a duniya. Ba wai da ɗinke-ɗinke ba fa. Ba wani ɗinkin da zaka tafi da shi gurin Allah, babu. Ba wani wankin hulan da zaka tafi da shi gurin Allah. Ba wani zobe ko agogo da zaka tafi ko ta, babu duka. Yanzu duk wannan an bar tarkacen duniya ne. Me zan je da shi gaban Allah? Illa man atallaha bi qalbin salim. To yanzu in daina riƙe kowa a zuciyata. Duk wanda ya min kawai da shi na yafe mai shikenan. Ga hadisin Anas, okay, mun karanta ta wata juma'a can a Bukurke, cikin ayyukan shiga aljanna. Anas ya ce ana nan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce a yanzu wani dan aljanna zai shigo. Anas ya ce sai ga wani mutumin Madina ya shigo, yayi alwala, gemun shi yana digan ruwa, ya makala takalmin shi. Kwana na rana ta biyu ma dan aljanna zai shigo, the same mutum. A'a, rana ta uku ma dan aljanna zai shigo yanzu, the same day. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce sai na bi wannan mutum gidan shi in ga me yake yi ne. To a ƙarshe da ya bi shi, bai ga wani aikin da ya taka kara ballante karya. Shi ba wani ƙiyamun laili yake ba, wani aikin saukan Qur'ani yake, a'a babu. Har ya kusa ya rena aikin shi, mana Abdullahi ya kusa ya rena aikin wannan mutum. Ja ba shi wannan mutumin ma gaban ka ce da kawai dai ba sai na faɗe shi ba. Ce to bawan Allah ba abin da ya haɗa da babana. Na ji dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dan aljanna zai shigo, dan aljanna ranaku uku, duk sai na ga kai ne kake shigowa. To sai na so in zo in ga me kake yi. Ce iya abin da ka gani kawai shike. Zai tafi sai a zo bawa Allah, ni bana kwana da hasada ga wani, bana riƙe wani a zuciyata. Ce kaga ko wannan shine abin da ya kai ka wancan babban matsayin. To lalla mu kasance zukatanmu ya zama mai kyau, zuciya kyakkyawa, zuciyar da ba ta riƙe wani, zuciyar da babu gilli, zuciyar da babu hasada. To kaga shikenan insha Allah baka gaba da kowa. To bi iznillahi ta'ala kana cikin wanda zaka samu gafarar Allah. To hanyoyin gafaran suna da yawa, kuma hanyoyin da za mu sulhunta tsakankaninmu suna da yawa da yawa. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya muna daga cikin wanda za su azumci Ramadana imanan wahtisaba.
Allah mai girma ɗaukaka ya ɗora mana mizani. Gafarar da Allah ke ba bayin shi a yau, imma Alhamis ko lailatul nisfi min Sha'ban, ko ma koyaushe ne, mana roƙon Allah ya sanya da mu a ciki. To lalle abin da muke fuskanta na ibadu yana da buƙatar mu nutsu mu san hukunce hukuncen. Kaga yanzu wayannan guda biyu duka suna da alaka da Sha'ban, ya wanda na iya capturing kenan. Ya banda shi kuma akwai wani shi ma dan uwan wannan ke, Husnul Bayan da kuma Ma Wadaha Wastabana fi Fada'il Shahri Sha'ban. To abin da yake gaban mu kuma azumin Ramadana da hukunce hukuncen shi. To shi ma kaga wayansu daga ciki. Wannan juz'un fihi ahadithu shahri Ramadan, juz'i takaitacce dangane da falalan watan Ramadana, wanda ya shi shine Abul Yumn Abdus Samad ibn Asakir. Shi ya rasu hijira tana 686. Okay, kaga wanda ya wannan ya girme shi. Wannan 633, wannan kuma 686. Amma duka dai ka duba littafan kaman yau ga su nan kaman kwana-kwanan da aka yi su. To kaga wannan shi yana maka oh falalan Ramadana, falalan watan Ramadana, fi fadli siyamihi wa qiyamihi. To kaga irin wannan littafan yana da buƙatar mu san, tunda ce littafi fiye da shekara 700 kuma suna nan, ba wai tunda kuna ganin su ai ko a mafarki ne, suna nan. To kaga ya kamata mu san me yake cikin littafin. To ko kuma wannan littafin, wannan shi kama ana samun shi sifatu, wayansu ma da yawa suna da shi. To kaga sai ka karkade mai kura, sai ka zo ka dudduba yaya siffan azumin manzon Allah yake a cikin Ramadana. To da izinin Allah sai ka dace. Amma mu dinga yi da ka fa bai yi ba fa da ka. Yanzu nake ji kafin mu fara karatu an ce yana daga cikin sunna tattara zakatul fitri a guri ɗaya, yana daga cikin sunna. To kuma mutane ya kamata su ba da haɗin kai akan tattara zakatul fitri a guri ɗaya, sai kuma a raba ma wanda suka cancanta. To kaga karanta irin wannan littafan za su rayar da mu akan me? Sunna. Kamar da ake ƙoƙarin ba da haɗin kai wajen tattara fatun layya. Eh, wannan ma sunna ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sunna ne a tattara fatun layya ba. A wannan tunani ne irin na shugabanni. Cewa wayannan fatun inda za a tattara, sai dai wannan in wanda ya fiɗa kawai a ce to tafi da shi. Tun da za a tattara ai za su ba da ma'ana. Ce okay, kuma da aka fara din sun ba da ma'ana sosai sosai. To kaga yadda aka ba da haɗin kai akan wancan zakatul fitri ma, wannan ga shugabanni muna sake ba da shawara a sake ƙarfafawa. E, zakatul fitri a tattara sai kuma a raba ma wanda za a rabawa. Kaga an rayar da sunna, kuma su talakan za su yi farin ciki da wannan wallahi sosai da sosai. Maybe za ka ga mutum ya tashi da buhu ɗaya, buhu biyu, abinda bai taɓa samu ba tun rayuwar shi bai taɓa samu. To karanta irin wannan littafan za su rayar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sati mai zuwa za mu ɗora insha Allah akan Ramadana kenan, direct kawai zuwa Ramadana. Abin da ya dai sawwaka, ba za mu iya gama komai da komai na Ramadana. Abin da ya sawwaka to sai mu bar sati na can gaba kuma ya zama free, sai kuma Allah ya kai mu bayan Idi. Amma ba da wuri ba fa, domin yana da project a gabana kuma ba abin da na yi. ‘Yan uwana sun fara proposal, ni kuma yanzu ko ɗan baban ɗorawa. To yana da buƙatar ni ma sai ya zama ɗan sati ɗaya biyu haka uku in yi ƙoƙarin yi abin da zan yi kafin kuma a dawo normal normal insha Allah. To Allah mai girma da kuka datar da mu fi dunyal akhirah. Wannan masallaci Allah ya ƙara mai albarka. Babban malamin mu wanda ba ma taɓa mantawa da shi, wannan ana karatu zaka ga shi yana nan. Zai ja sallah kuma sai ya jingina sai an tashi. Ce okay, malam da capacity shi da matsayin shi kuma shine zai zauna a gurin karatu irin namu. To kaga wannan tawazu ne gaskiya. Kuma gaskiya shine za a samu wanda ya jawo ƙananan ɗalibai irinmu. Ba ni kaɗai ba fa, da yawa za ka je ce a malam Shi ya ba mu dama mu yi kaza, malam shi ya ba mu dama mu yi kaza. To Allah mai girma da kuka ya gafarta mai, da sauran malamai wanda suke sa'o'in shi ko wanda suke ƙasa da shi da suka rasu, ga sunan sai rasuwan ake ta yi. Daga baya baya Malam Habibu Yahaya Kaura, Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mai. Kafin shi akwai Malam Gero Argungu, wanda muna haɗuwa da shi cif cif a Niger State. In na shiga gidan rediyo Niger Koro, ina fita sai shi ya shiga ke. Ina fita sai shi. Kuma ka duba irin tawazu shi ma irin nashi. Zai ce zai bar New Bussa ya tafi garin Wawa don mu gaisa kawai. Ce oh oh oh. Tawazu tawazu. To ga sunan dai sai rasuwan ake ta yi. To duka Allah mai girma da kuka gafarta musu, mu kuma Allah mai girma da kuka sa mu cika da imani. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.